Ziga yana tasiri a zuciyar mace fiye da yadda kike tsammani. Ziga yana tasiri a zuciyar mace. Kai ne kake neman yarinya, kuna soyayya, zaman lafiya, komai yana tafiya da dai, kawai ka zo ga ta canja maka. Zai iya yiwuwa ziga ne daga gun ƙawayenta, antinta ko wanda suke kusa da ita. Of course, su mata, kamar yadda na gaya muku cewa they are emotional being, suna da rauni, suna da ƙarancin hankali da ƙarancin tunani. You understand? Yawanci 90% na mata ba sa son 'yan uwansu mata, amma mata ba su sani ba. Mace tana da, zai iya yiwuwa kina da ƙawaye, amma ƙawayenki ba sa son ki, suna son ki ne a baki. You understand? The moment ta ga cewa za ki samu wani abu da kika fita, misali kina neman saurayi, saurayin ki dogo ne, ita saurayin ta gajere ne, dole za ta yi kishin ki. Su mata suna da kishi, you understand? Suna da kishi, Allah ya musu kishi, you understand? Kuma suna bayyana kishin su. Saurayinta dogo, ke naki gajere, to dole za ta yi kishin ki. Za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta raba ku, saboda ke ma karki aure dogo, inda hali ki aure gajere, karki mata gori. You understand? Saurayinki yana da kuɗi, yana da hali, ita saurayinta average ne, bai da wannan hali kamar shi, za ta miki kishi. Amma in ta zo za ta baki shawara, za ta baki shawara, ba za ta nuna miki cewa ki gane cewa tana miki kishi ba, tana miki hasada. Za ta nuna miki cewa a za ta kirkiro ƙarya ne saboda ki yadda da maganar ta, sai ta raba ku. Sai ta koma inda hali ma, inda za ta samu link da za ta samu saurayinki, za ta samu. You understand? So I just don't know, mata har yanzu ba su fahimci wannan ba. Of course, antinki ma za ta iya miki kishi, you understand? A'a, tsakanin mama da ya ma ana samun kishi, you understand? Balantana anti da yarinya, you understand? Ana samu definitely. In fact, su mata, of course, tsakanin mama da yarinya ma ana samun kishi, you understand? Sosai ma kuwa, sai dai baka fahimta ba ne. Su balantana anti da yarinya, za ta yi kishinta, ta nuna cewa kamar tana son ta, while ba son ta take yi ba, tana so ne kawai, you understand? Ta nuna mata cewa tana son ta a baki, amma maybe abin da ita yarinyar take tare da shi, tana tunanin cewa ita ma da son samu ne ta same shi, ko kuma ba ta so ta same shi saboda tana ganin yarinyar za ta ci gaba. Akwai wannan. So bari in gaya muku wani abu. Su mata suna jin ziga, you understand? Ba abin da mace take saurin ji kamar ziga. Shi yasa su mata, su duk abin da suka ji suna yarda da shi. Shi kuma namiji yana da kaifin hankali, yana da zurfin tunani, sai ya yi tunani akan abu kafin ya yanke hukunci. Ni abokina ba zai zo same ni ya gaya min magana in yadda ba. Dole sai na yi tunani akan magana, me yasa ya gaya min, sai na analyzing, sai na sa magana a teburi in gane cewa maganan shi gaskiya ne ko kuma me yake nufi, you understand? Haka kawai ba zan yanke hukunci ba. Su kuma suna yanke hukunci. Shi yasa most of them suna kuskure, you understand? Sai sun yi kuskure kafin su yi da national, sai sun yi da national kafin they always, sai sun yi mistake sannan su ce su yi regret. Shi kuma namiji all the time sai ya yi tunani. We are logical beings, muna da kaifin hankali, you understand? So of course, shi yasa most of the kawaye suke destroying the relationship, ba don komai ba saboda akwai hidden resentment, that is hasada, you understand? Hidden resentment ne kawai yake kawo haka. Allah samu dace.